أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar kullum, sunana Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Tilawa Online TV, wanda yake ba ku magunguna da kuma tsirrai da itatuwa da ganyayyaki domin samun lafiya a cikin jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Allah, kai ne gwani, ba mu da wani Ubangiji sai kai. Allah, ka isan mana. Gare ka muke neman taimako, ka taimake mu a dukkanin lamuranmu. Ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan iyayenmu da magabatanmu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu gama da duniyar nan lafiya. Marasa lafiyanmu da suke gida da asibiti, muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Mata masu ciki, Ubangiji Allah ka sauke su lafiya. Masu yara marasa ji, ya Ubangiji Allah ka shirya mana da wannan yara. Allah ka yi mana haka domin yardarka. Tambaya ta taru matuƙa, ta yi yawa, ta yi yawa akan abin da ya shafi maganar haihuwa. Ita batu ta haihuwa wani al'amari ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi yake badawa a lokacin da ya so, kuma shi yake karɓa a duk lokacin da ya so. Shi ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, idan ya ga dama sai ya baka mace, idan ya ga dama sai ya baka namiji, in ya ga dama sai ya haɗa maka gaba ɗaya, ya baka mata da maza. Wannan arziki ne wanda babu wanda zai baka shi duk duniya sai Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka ina jan hankalinku mata, duk lokacin da mutum ya zo ya buɗe shago ko ya buɗe kamfani ya ce wai ga maganin da zai sa ki haihu, to kar ki yaudari kanki, 'yar uwa. Har idan ya zamanto ba ki haihuwa, to kuma ba za fa ki haihu ba. Idan ya zamanto haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddaro miki, za ki zo ki rayu a wannan faɗin duniya ki koma, wallahi tallahi ba za ki haihu ba, kuma ba za ki haihu ba. Amma idan Allah ya ƙaddaro miki za ki haihu, ko kin yi shekara 20 da aure, wallahi za ki haihu, domin mun ga haka ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka ina jan hankalinku, kar wani ya zo ya yaudare ku, ya sace muku imani, ya raba ku da Allah da manzansa. Ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku da manzansa. Sai dai kuma bincike na likitoci da nazarorka da aka yi dangane da rashin haihuwa. Akwai wasu ƙwayoyi da suke cikin mahaifa na mace, wanda idan namijin da take aure, wato maniyyinsa bai da ƙarfi, to ba zai iya kau da wa'annan ƙwayoyin ba har ya shiga cikin mahaifar har a samu haihuwa. Wannan yana faruwa musamman a yanda muke gani da kuma yanda muke ji. Wasu sukan je asibiti a yi musu awo, kuma a duba, kuma a ba da magunguna, kuma da shawarwari, sannan kuma kaga cikin yarda Allah kuma an samu sauƙi, kuma an samu haihuwa. Na biyu, akwai kuma wanda su mazajen ne, wato sinadari na ruwan maniyinsu bai da ƙarfi sosai yanda zai fitar da ƙwayoyin da za a samu haihuwa. To su ma irin wa'annan sukan samu magani cikin yarda Allah, in Allah ya amince sai ka ga an samu dace. Sannan abu na uku, akwai sanyi wanda yake tasowa daga cikin kwankwason mutum da ƙashin gadon bayan shi, wanda idan wannan sanyi ya zamanto ya daɗe a cikin kwankwasonka da ƙashin bayanka, inda a nan ne maɓuɓɓuga ta fito da maniyyi yake, to za ka samu matsala.
Haka kanta ita ma mace tana da irin wannan sanyi a cikin maranta da gewayen mahaifarta. Idan suka yi tasirantu a kanku, to za ka ga an daɗe ba a samu haihuwa ba. To amma idan ana shan magani na sanyi, to insha Allahu rabbi yana raguwa, wata rana sai labari. Ga kaɗan daga ababen da aka ɗan binciko wa'anda suke fama da irin wa'annan lalurar rashin haihuwa, idan suka yi amfani da shi, to insha Allahu rabbi ana tunanin idan suka ci gaba da amfani da shi, wa'annan cututtuka za su kau, kuma cikin yarda Allah za a iya samun haihuwa. Amma idan kika yi kika ga baki samu ba, kar ki zargi wani, kar ki ce sammu aka yi miki, kar ki ce asiri aka yi miki. A'a, dogara ga Allah. Idan ma mai sammu ya yi sammu, idan ma iska ta shige ki, dukka bayin Allah ne wanda suka yi wannan abun, kuma za su je su haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Abin da nake jan kunnen ku shine ku dai ku tsira da imanin ku, ku riƙe imanin ku, ku yi yaƙini na gaskiya da ikilasi na gaskiya cewa Allah nan da ya halicce ku kuma ya san da ku kuma ya san da mazauninku, kuma wallahi tallahi duk abin da ya so haka za a yi, abin da ya so kuma ba za a yi ba. Shi ne ta ka'idar ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun abadan. Wallahi abin da ya so shi zai kasance, abin da bai so ba ba zai taɓa kasancewa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muka binciko. Na farko dai, idan mace ta balaga, ma'ana ta fara jin alama jini zai biyo mata, jinin al'ada, to ana tsammanin wannan mata fa za ta haihu. Domin wannan jini na al'ada shi yake alamta, shi yake nuna cewa wannan mata tana da ƙwayoyin haihuwa a cikin mahaifarta. Sannan da akwai matan da kuma ba sa ma al'adar kwata-kwata, to wa'annan kuma kasu zamanto sun damu kansu, haka Allah ya kaddara musu. To ga masu wannan lalura, ga abubuwan da ya kamata a haɗa domin a yi amfani da shi, cikin ikon Allah za a iya samun nasara. Da farko za a samu garin hulba, garin hulba. Sannan za a samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda. Idan aka samu wannan gari, sai a samu garin albabjan. Garin albabjan yana nan a medical abin ga Islamic abin nan ana saida shi. Daga ƙarshe kuma sai a samu garin tafarnuwa, sai a samu garin tafarnuwa. Wa'annan garurruka su za a haɗa guri guda, a haɗa su guri guda, sai a yamutsa su gaba ɗaya. Sai ka samu ɗan wuta kaɗan ka ɗora su a ciki, ko ki ɗora su a kan wuta a cikin abin da aka zuba, sai a ci gaba da juya su. Za ka ga suna ta harhaɗewa da juna, su kamar sun ɗan so, ba soyuwa ake so su yi ba, so ake dai su ɗan narke su haɗu da juna. To idan suka yi haka sai ka sauke. Idan ka sauke ko kuma kika sauke, sai ki riƙa ɗibar cokali ɗaya, cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Mace ko namiji kowa zai amfani da wannan. Insha Allahu rabbi, cokali ɗayan za ki sa a zuma, afuwan, a zuma za a sa sai a sha. In Allah da duk wasu ƙwayoyi da wani sanyi da wani rashin ƙarfin maniyi, idan kina amfani da wannan kika yi wata ɗaya kina amfani da shi ko wata 2, bi iznillahi rabbi, in dai Allah subhanahu wata'ala ya sa aka dace, to wa'annan ƙwayoyi za su narke kamar yadda kika ɗaura wa'ancan abubuwan a wuta suka narke, kuma za a samu nasara. Sai abu na biyu, wanda shi kuma saƙe-saƙi ne na daji, wanda masu bincike suka binciko, wanda su ma idan aka yi amfani da su za a samu nasara ta wajen narkar da wa'annan ƙwayoyi Domin a samu haihuwa. Su ma ga su kamar haka. Da farko za a samu sassaƙen wurush. Yana nan wajen masu sai da saƙe-saƙe, in kuka je ku ce su baku sassaƙen wurshi. Sannan za a samu ganyen kurna, ganyen kurna, sannan da kaucin aduwa, da kaucin aduwa. Sannan za a samu sassaƙen kanya da sassaƙen gwandar daji. Wa'annan saƙe-saƙi da kauci su za a haɗa, sai a busar da su, sai a dake su. Bacin an dake su, sai a haɗa su guri ɗaya a tankaɗe su. Bacin an tankaɗe su, sai ya zamanto an ajiye su gefe guda. Za a samu ruwa na shayi wanda ya sha kayan haɗi, musamman wanda aka sa mishi citta da kanumfari, rabin kofi, rabin kofi. Sai a ɗebo wa'annan garurruka, shi ma rabin cokali, kar ya cika cokalin, ɗan daidai, sai a zuba a rabin kofi. Za a sha da safe, za a sha da yamma. Kuma dukkan janibin guda biyu, mata da maza, za su yi amfani da wannan haɗi. Insha Allahu rabbi aka ci gaba da wannan, shi ma za a yi kamar na sati 2. In Allah ya amince, in Allah ya amince, zai narkar da wa'annan cututtuka. Amma abin da nake ba da shawara shine ba a haɗa su a yi su lokaci ɗaya. Idan za ka fara yin wancan na su hulba da habba, sai ka fara. Idan an samu natija, alhamdulillahi. Idan ko ba a samu ba, sai a jaraba wannan. Idan kuma wannan za ka fara jarabawa, shi ma sai ka bar wancan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu. Allah ya ba mu zuriya ɗayyiba. Wanda ya ba mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taya mu tarbiyyantar da su. Wanda suke da alkhairi a ciki, suke mana alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara musu alkhairi da daraja. Wanda suke ba mu ciwon kai, Allah Ubangiji muke roƙo, duk inda suke yaranmu ne, yaran musulmai ne, Allah ka shirya mana da su. Allah ka shirya da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shiryar da mu. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a rayuwarmu da addininmu da wannan ƙabila tamu ta wasu Fulani. Muna godiya matuƙa da masu sauraronmu da suke ba mu haɗin kai wajen sauraronmu da kuma abubuwan da muke faɗa. Kar a manta da subscribe da sharing. Ina muku fatan alkhairi.